Saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kenan Kashim Shettima ya gana da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yayin da za ku ji cewa a Kamaru za a gurfanar da mutane 17 da suka hada da wani ɗan kasuwa Jean Pierre Amougou Belinga kenan, biyo bayan samun su da hannu a kisan Arsène Salomon Mbani Zongo. Yayin da a Senegal ƙungiyar tarayyar Turai wacce ke bibiyar lamuran siyasa ƙasar ta buga cewa lokacin zaɓe dole a gudanar da wannan zaɓen cikin lokaci. To sai a gyara zama, ga kuma labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Musamman da labaran Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta samar da sabbin dabaru na yaƙi da 'yan fashi da makami da garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro a sassan ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne bayan wata ganawar sirri da ya yi da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina a jiya kenan. Wannan tabbaci ya zo ne kwana guda bayan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya roƙi gwamnatin tarayya da ta ƙara tura mutane da kayan aiki domin tallafa wa jihar a lokutan da take fama da hare-haren 'yan fashi da makami. Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta tura duk wani abu da ƙwararru kuma da ake buƙata domin dawo da tsaro da zaman lafiya a yankunan da lamarin ya shafa. A Najeriya yanzu haka dai wasu bayanai da ma wasu ƙasashen musulmai, jama'a na ci gaba da kokawa ganin ta yadda ake fuskantar hauhawan farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa a daidai lokacin da azumin Ramadana ke karatowa. Wasu alƙaluma daga ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar na da nuni cewa Ramadan na gabatarwa kuma amma abubuwa sun yi tsada sosai, musamman ma kayan abinci da jama'a ke buƙata cikin lokaci. A ƙasar Chadi a jiya Asabar ne shugaban mulkin soji da ke kan karagar mulki kenan ba tun daga shekara ta 2021, Janar Muhammad Idris Deby Itno, shugaban riƙon ƙwarya kuma ya bayyana cewa zai zama ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi ranar 6 ga watan Mayu. Shugaban sojin Muhammad Idris Deby zai kasance ɗan takarar shugaban ƙasa ne a ƙarshen tutar ƙawancen jam'iyyu kusan 221 da aka sani da jam'iyyun haɗa kan Chadi da aka sani da Turanci kenan For United Chad. Kamar yadda ya bayyana a wannan jawabi nasa, ya bayyana cewa ya yi haka ne domin ceto ƙasar ta Chadi daga durƙushewa, kuma dole ne 'yan ƙasar ta Chadi su haɗa kansu a wannan lokaci da ƙasar ta kama hanyar ci gaba a ƙarƙashin turbar demokradiyya. Ya yi alkawalin sasanta kowa da kowa, musamman ma daga 'yan siyasa zuwa masu zaman kansu. Ya ce ƙasar za ta dawo kamar yadda aka sani, inda kowa zai faɗi albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. A Kamaru za a gurfanar da mutane 17 da suka hada da wani ɗan kasuwa Jean Pierre Amougou Belinga da kuma tsohon shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar bisa laifin kisan ɗan jarida Arsène Salomon Mbani Zogo, wanda aka sani da Martinez Zogo, wanda wani kwamandan hukumar leƙen asiri ya azabtar da shi. Ana tuhumar jami'an uku ne na hukumar leƙen asiri wato DGRE da kisan gilla da kuma wasu biyu na da hannu a wannan kisan, ciki har da Justin Danwe, darekta na wannan hukuma. Maxime Leopold Eko, tsohon shugaban hukumar leƙen asiri, ya musanta zargin da ake yi masa da cewa masu bincike sun bayyana cewa dole ne ya amsa kira da kuma ba da goyon baya ga wannan bincike da ake kyautata zaton yana da hannu a ciki. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bibiyi al'amuran siyasa da ke gudana a Senegal cikin hankali da damuwa. Tun bayan sanar da ɗage zaɓen shugaban ƙasar, Tarayyar Turai ta tura tawagar sa ido kan zaɓen a ƙasar Senegal a farkon watan Fabrairu. Ƙungiyar ta buƙaci hukumin Senegal ƙarƙashin jagorancin shugaba Macky Sall da ta mutunta kundin tsarin mulki tare da shirya zaɓen kamar yadda dokoki suka yi tanadi. Nabila Massrali, mai magana da yawun hukumar Turai a sha'anin da suka shafi harkokin waje tare da Pierre Benaze, tana mai cewa ba za a iya ɗage zaɓen ba fiye da lokacin wa'adin shugabancin ƙasar, ya zama wajibi a gudanar da wannan zaɓe. A Senegal kuma wani sabon yunkuri daga ɓangaren 'yan adawa, magoya bayan sun sake yin gangami domin neman ranar zaɓe kafin ranar 2 ga watan Afrilu. Da dama da aka bayyana fitowarsu da kuma suka buƙaci a saki fursunonin 'yan siyasa. Da dama ne suka shiga wannan zanga-zanga, inda suka hada waɗanda suka hada da 'yan fafutuka, kuma suka buƙaci a sako shugaban 'yan siyasa wato ɓangaren adawa kenan Usman Sonko da kuma na hannun damansa Basiru Diomaye Faye, ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar.
Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar da wasu sabbin alkaluma na adadin mutanen da suka mutu. An samu ƙarin adadin mutane 30,320 da aka kashe a zirin Gaza tun bayan fara yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da ta Falasɗinu. Har ila yau, a cikin wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar, an kashe mutane 92 a cikin sa'o'i 24 da jimillar mutane 71,533 da suka jikkata a yankin na Falasɗinu. Sai mu gyara zama, ga kuma shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Majalisar Ɗinkin Duniya da ma'aikatanta mun dukufa wajen gudanar da ayyukan agaji a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da yankin da ke da kewaye da manyan tafkuna, wato Great Lakes ko Grand Lakes. Ina fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da mu. Abu muhimmi shine tallafawa al'ummar Congo, saboda sun sha wahala tsawon shekaru. Kowa ya zaci cewa tare da canjin gwamnati da aka samu za a samu sauƙi. Don haka ba za mu yi watsi da su ba.
Babu batun kawar da ido game da wasu kurakuran gwamnatin Kabila a matsayinsa na magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda irin matsalolin da al'umma suka shiga a sassa daban-daban na ƙasar Congo. Wannan na zuwa ne kuwa a tsakiyar shekara ta 1998. Kofi Annan, duk da cewa yana fuskantar ƙin yarda daga shugaban Congo game da binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ke son gudanarwa a cikin 'yanci ba tare da yi musu katsalandan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya na son a baiwa jami'anta damar bincike game da zargin aikata laifukan yaƙi ne a lokacin da Laurent Desire Kabila ke yaƙin gwagwarmaya na neman kawar da shugaban Mobutu daga karagar mulki. Ga dai kalaman Kofi Annan kan hakan.
Ina kyautata zaton cewa zuwa yanzu mun yi abin da ya dace saboda mun nuna haƙuri. Muna ƙoƙari don gano gaskiyan abin da ya faru, waye ke da alhakin aikata kisan, kuma saboda waɗannan dalilai ba za mu gaza ba. Saboda haka za mu ci gaba da gudanar da bincike, ko da kuwa a wajen ƙasar ne, domin cimma muradunmu.
Ci gaban shirinmu ne a game da tarihin rayuwar Kofi Annan, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bin diddigin rigingimu iri daban-daban a sassan duniya. A wannan karo muna a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, shekara ɗaya kenan bayan naɗa shi a matsayin magatakardar majalisar. Bayan an mayar da shi saniyar ware, sannan ga matsakaimi da 'yan tawayen da tsaffin ƙasashe abokan ƙawancensa irin su Uganda da Rwanda suka tura masa a wajen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke buƙatar samun damar kaiwa ga wasu yankunan ƙasar don gudanar da bincike akan kisan kiyashin da ake zargi ya yi sanadiyar rayukan dubban mutane, wasu kuma suka ɓata. Lamuran da suka faru a lokacin tawayen neman kawar da mulki da Laurent Desire Kabila ya jagoranta. Shugaban ya fahimci cewa dole ne fa ya yi wani haɓɓasa game da waɗannan zarge-zarge. Baya ga tattaunawar neman mafita da ake yi a yankin, shugaban na Congo ya ƙaddamar da wani yunkuri na diflomasiyya da nufin faɗakar da ƙasashen duniya katsalandan da wasu ƙasashe makota ke masa. Ko baya ga fushi da kuma sukar da yake yi wa magabatan birnin Paris lokacin gwagwarmayar tawayensa na neman iko shekara ɗaya da ta gabata, da shigar da ƙara da aka yi a gaban kotuna dangane da zarge-zargen cin zarafi da kuma tauye haƙƙoƙin bil'adama a ƙasar Congo. A watan Nuwamba 1998, sai ga shugaba Kabila a taron Faransa da ƙasashen Afirka, wanda a bana ake gudanar da shi a gidan ajiye kayayyakin tarihi na Louvre da ke Paris.
Vous l'avez noté, Luc Lemonnier, bien que parlant très bien français.
Kamar yadda kuka lura, Mr. Luc Monnier, duk da cewa yana jin yaren Faransanci kuma yana cewa ba haka ba ne. Mun lura cewa a yau Laurent Desire Kabila, shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, baya halartar taron shugabanni, ya tafi ƙasar Belgium. Kasancewarsa a birnin Brussels, ya yi wata takaitacciyar hira da wakiliyarmu Anne Marie Moralien, hirar da a cikinsa ya bayyana dalilansa na zuwa Turai.
La conférence franco-africaine.
Wannan taro na Faransa da ƙasashen Afirka haɗuwa ce da muke da kyakkyawan fata a game da ita. Dama ce domin a ji muryar Congo Ƙasar da yanzu haka wasu dakarun ƙasashen waje ke mamaye da sassanta. Dakarun ƙasashen waje sun mamaye yankin wata ƙasa mai cikakken 'yanci. Kowa ya sani lokacin da aka mamaye ƙasar Kuwaiti ɗimbin sojoji ne aka kai domin korar 'yan mamaya. To sai dai a namu ɓangare ba wanda ya kula da mu. Wannan alama ce ta nuna bambanci.
Laurent Desire Kabila ya buƙaci ganawa da shugaba Jacques Chirac, amma fadar Elysee bata bayar da amincewarta ba. Saɓanin haka, Kabila ya gana da ministan harkokin waje Hubert Vedrine, inda ya yi kira ga Faransa da ta ƙara kyautata hulɗarta da ƙasar shi ta Congo.
La France ne bouge pas assez.
Faransa ba ta yin abin da ya kamata, kuma cikin gaggawa ina fatan al'amura za su kyautata a tsakaninmu. Kuma yana da kyau Faransa da sauran manyan ƙasashen duniya su yi magana domin a mutunta ka'idojin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata irin na zamantakewa a tsakanin ƙasa da ƙasa.
Nations Unies.
Ana iya cewa shugaban na Congo a yanzu na neman abokan ƙawance ne daga ko'ina a sassan duniya, saboda a fannin soji yana da matsaloli masu tarin yawa, yayin da a fannin ayyukan jinkai kuwa abubuwa sun dagule baki ɗaya. Kuma tuni wata ƙungiyar agaji ta bayyana cewa an tafka kisan gilla. Kashe-kashen da ake yi ta hanyar amfani da wukake da adduna, kuma sam ba a nuna bambanci tsakanin ƙananan yara, mata da mazaje. Waɗannan kashe-kashe na faruwa ne a gabashin ƙasar, yankin da ke ƙarƙashin dakarun ƙasar Uganda. Yanzu haka mulkin shugaba Kabila na tangal-tangal bayan ya kifar da shugaba Mobutu. Babban ƙalubalen da yake fuskanta shine sabon tawaye. Duk da cewa gwamnatinsa na samun tallafin ƙasashen Angola, Namibia da kuma Zimbabwe, yayin da 'yan tawayen ke samun taimakon ƙasashen Uganda da Rwanda. Tabbas wannan babbar matsala ce. A watan Agustan da ya gabata, dukkan ɓangarorin da ke cikin wannan rikici sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Lusaka na Zambia. Amma har yanzu faɗan bai tsaya ba. Bangarorin na zargin juna da karya yarjejeniya. Wannan na zuwa ne a lokacin da shugaba Kabila ke ziyara a birnin New York tare da shugabannin ƙasashe shida na yankin don samo mafita ga wannan rikici. Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da wani taron gaggawa ya yi alƙawarin tura dakarun wanzar da zaman lafiya 5,500. Dole a gaggauta saboda kawo yanzu an kashe mutane sama da 1,300 kisa irin na gilla.
Taron Faransa da ƙasashen Afirka zai saurare shi tare da ƙoƙarin shiga tsakani don tsagaita.